Tafiyar sa'a sai ɗan sa'a.
Kin gane? Duk lissafin da na ji kina yi na kiru ne maki. Lissafi yana da in za a yi shi, amma in babu ba. Ba a biya mu 'yan fansho. Ba a biya mu ba.
A'a, haba. Kullum dai haka kake cewa. Kullum ba a yi muku albashi ba.
Haba.
Ƙarya zan maki? Ƙarya zan maki? Ko kin ga saurin da aka biya na farkon nan ya wuce, an ƙara wata guda. Abu da mun da ba mu karɓa ba. Sai mu ce a ajiye mana. An ba mu da wuri ya ƙare, gashi mu za mu zarci.
Amma mai gida, yau nawa ga wata? Yau nawa ga wata?
To sai mai ta yi. Sai ki daga murya ki tona mun asiri. Kwanta daban da shi. In za ki haƙuri ki yi, in kuma yadda za ki je ki nemo bashi, ki je ki nemo abinci shi.
Bashi?
Eh.
Ha.
Waye ne kai? Waye ne? Au. Zo mana dan baba. Me wannan? Eh? Wannan ba? A wace?
A kai maza, bashi ya mayar, bashi ka mayar da wayan nan na gaya maka, ka mayar da wayan nan.
Ke?
Karbi ka mayar.
Da shi ke ko da ni?
Ka bashi wayan mutane.
An ƙi a bashi, an ƙi a bashi. Wannan dan arziki ne. Wannan take gani. Kowa na tafi da arzikin shi a goshin sa. Bari ga maka. Ya na roki.
Ka bashi wayan nan, kar ka daga, bani wayan nan, ka bani wayan nan. Bani, ka bani in daga in ce waya tana gidan nan. Kar ka buɗe musu waya na gaya maka mai gida. Haba mai gida, dan Allah ya haka.
Wallahi in ki dame da surutu in ba sai ne magani ki ba yanzu. Kaga.
Yanzu yaron nan kullun Allah ke da kullun.
Ka san wanda duk ya tambaye ka kace baka sani ba.
Kullun ya tsinto kayan nan ya fi so nawa. Kar ka buɗe musu wayan nan na gaya maka. Kada ka buɗe.
Wai me ki samu ki? A'a. Lissafi fa yanzu kika mun kuma Allah ya bani. Kike bakin ciki. Dan wani yaro zai kike bakin ciki.
Wani irin bakin ciki?
To me?
Kullun yaro sai a ce wai ya tsinto, kaga shine tsintar kuɗi, shine da tsintar waya, shikenan ya zama dan tsintuwa shi.
Eh. Ana te bashi. Eh. A, kin gani? Kin gani?
Sun dinga damun ka da kira ke.
Wallahi
Sun dinga damun ka. Ka bani in daga wayan nan in ce tana gidan nan.
An ki, an ki. A kai kaji. Ina jin masuncin nan ne ba wani waran.
A'a.
Ka tafi.
Yanzu malam ka ba su wayan su, kar ka buɗe musu wayan nan malam, baka san yadda wani
Sai ki gaya mu. Ki gaya mu.
Haka zami da kai malam.
Wukan na ina ne?
Na shiga uku yau ni dai.
Buɗe mana ki gani abin da aka so.
Ai ka gani malam yanzu wannan kaya.
Eh, buɗe.
To har sai na buɗe.
Ki sani me na so?
A'a. Allah Allah an kyauta dai. To kaga ba ni ba cin alale.
Kaga. Kin ga kayan naki ko? A wani ce mutuniyar.
Gaskiya masha Allah.
Da kin gani? Yanzu wannan. Ga Kwai ne kake kwantar da shi a nan gurin.
A'a kai gaskiya sun yi.
Kwai ne.
A'a ai yanzu zan kai su kicin in adana.
To ki ji kin ji a bashi bashi na zuwa.
To shikenan.
Wannan wayan nan.
Ai kaga yanzu.
Sai ki lallaba da shi.
To.
Ki lallaba da shi.
To.
Ya ishe mu duk abin da za a yi.
Insha Allah.
Eh, da yan canji yanzu a nan. Nawa zan baki yanzu ki saboda cefane ki isasshen miya ki sa mai. Ya san yadda da ki sa mai.
Ba ai ka san dai babu sauran man ko?
Na ga a.
To a baya. 700 ma ta isa.
To zan baki ma 1000.
To.
Wato kin ga shi yasa ke ta surutu akan yaron nan. Nake ce ki yaron nan abin arziki ne. Tun yana ɗan ƙanƙani gashi ya fara ci da mu. Tun yana ɗan tsitsin shi.
Ban gane ba.
Ina wayan nan?
Ba dai wayan nan ka ɗauka ka je ka siyar ba ta mutane.
Tas kuwa na sai da waya. Ciniki. Ina zuwa ɗayan ga miki. Ina zuwa. Na sayarwa ce, na ce na sayarwa ce. Suka zo da za su kokawa. Na ce ku yi a hankali. A haka yanzu.
Sai da na ce maka kar ka bani wayan nan in maiwa da mutane wayar su. Shine ka je ka ɗauka ka siyar ka siyo mana kayan abinci? Haramun za mu ci a cikin gidan nan?
Da Allah ina zo ki gaya miki, ki in ga miki da abin ki. Kake musu surutu. Kake musu surutu. Wa dai ta wuce.
Haka?
Taki ce?
Yaron ya je shikenan yaro ya zama ɗan tsuntuwa.
Oh, in bayar in ba ki.
Gaskiya Allah ya sani yaron nan na gaji. Na gaji. Na ce ka sa shi makarantar boko, ka ƙi ka sa shi, ka sa shi islamiyya, ka ƙi ka sa shi. Kullun yaro sai dai ya je, ba har sauran mutane fara nan fa ya je kaza fa akan kwanta fa. Tana kwanci fa yaron nan fa ya je ya tashi kazan nan fa, ya kwaso kwai ya kawo cikin gidan nan.
Da Allah ina zuwa magana makaranta wani makaranta. Makarantar arabi ne zai yi a hankali tunda ni ke koyar da shi. Na boko ko ba zai yi ba.
Dalili ko ba zai yi makarantar boko in ta kashe kuɗin zuwa makaranta, gashi yaro tun yana ɗin ƙanƙani ya fara ci da mu don kuɗi ake boko. Duk wanda ya ce ke boko ba don kuɗi ake, ƙarya, ki kira mu, ki kira ni. Kwaɗa mashi mari. Mu muka san sha'anin boko, mu muka san ta.
Shi yasa ya je ya ɗauko kwan ya kawo maka. To ni ba zan ci kayan haramun ba, gashi nan.
A'a, ai mai sauƙi ne. Amma dai zaki dai dafa mun ko?
In dafa?
Ba za ki dafa ba? To kwanan ki ya ƙare a gidan nan da aure. Tab! In ga miki wannan magana. Me zaki wannan zancen banza? Tayin faɗi aka yi ban ce na sallama.
Gaskiya Allah ya sani ina fita haƙinka. Duk abin da zan gaya maka Allah ya ce gaskiya ina gaya maka, ni ba zan iya ba. Ba zan dafa kayan haramun ba.
Ba ki dafa ba?
Eh.
Yaushe zan tsaya na wani ciniki a je wani zo ce ya kawo cigiya. Ai babu. Eh. Me zaki wannan zancen banza? Ya a hankali kake fasa kwannan. A! Kaga Allah Ubangiji ya hore man yaro tun yana ƙaramin shi ma ɗaya ya fita sai ya samu, ɗaya ya fita ya samu. Kai, Allah ya mashi albarka. Ya ko shigo gidan da yau.
Ya kamata mu tashi tsaye haikan mu fara bincike, saboda yanzu haka da nake maka bayani sace-sace ya yi yawa a garin, sannan kuma ƙorafe-ƙorafe daga jama'a shi ma ya yi yawa, har ya kai ga yanzu mutane sun zira mana ido ne suna ganin wanne mataki za mu ɗauka. Ka gani?
Gaskiya ne sa, wannan matsalar akwai ta sosai. Amma sai nake ganin wani hanzari ba gudu ba. Bai kamata a ce mutanen gari sun zira wa jami'an 'yan sanda ganin cewa sai su kaɗai za su ɗau mataki da kawo ƙarshen wannan matsalar take faruwa a cikin gari. Hukumar 'yan sanda tabbas aikinta ne kula da lafiya da kuma dukiyoyin al'umma da rayukansu. Amma su ma mutanen gari suna da rawar da za su taka. Domin idan ba su taimaka mana ba, to ba za mu kawo ƙarshen waɗannan matsalolin ba. Mafiya lokuta ba a zuwa a yi wa hukumar 'yan sanda rahoto cewa ga guri kaza ana aikata wannan abu. Sai dai idan an aikata a zo a ce an aikata. Lokacin kuma da za mu je yin bincike, wanda suka aikata sun watse. Sai dai kai ta tunanin kamo can kamo can a nemo suspect. Ƙarshe kuma in aka yi bincike a tarar ba su da hannu akan abin da aka aikata. To ya kamata mutanen gari su ma su taimaka mana. Idan ana aikata laifi su zo su ce ga specific place da ake aikatawa. Mu kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun je mun sa ido don ganin mun hana aikuwar wannan abin a gurin. Ko kuma idan an aikata laifi, ba wai sai bayan an aikata za a zo a kawo mana rahoto ba. Lokacin da ake aikatawa babu jami'in 'yan sanda a gurin. Al'umma sai su yi ƙoƙari su ga sun kamo ko kuma sun kama wanda ya aikata laifin nan. Amma fa kar su ɗau doka a hannunsu. Sai su kawo hukumar 'yan sanda su ce ga wannan bawan Allah ko ga wannan bayin Allah sun aikata so so offense a guri kaza. So mu kuma, ranka ya daɗe, aikinmu ne mu yi bincike mu ga mun tabbatar da ya aikata ko bai aikata ba. Idan ya aikata, fine, sai mu miƙa shi kotu tunda ba mu za mu yanke masa hukunci ba. In kuma bai aikata ba, mu sallame shi. Ina ganin idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfi a irin wannan abubuwan, insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan matsalar da ake fama da ita.
Gaskiya ne. Wato to ka san duk irin ƙoƙarin da za mu yi, kamar yadda ka faɗa, in ba taimakon al'umma wallahi ba za mu kai gaci ba. Idan jama'a suka taimaka mana, to shi ne mu kuma za mu samu ƙarfin gwiwa domin gabatar da duk abubuwan da ya dace mu gabatar.
Gaskiya ne wannan sa. Wato sa, akwai abin da yake damuna a rai. Mafiya lokuta idan an kamo suspect ko kuma da aka tabbatar ya aikata laifi, sai ka ga yara ne matasa. Kuma yaran nan matasa su ake cewa manyan gobe. Sa, idan matasa tun yanzu sun lalace, ya future ɗin namu zai zama? Kaga kenan ba mu da manya na gari gobe kenan. So ina ganin a nan gurin mu ma ya kamata mu ƙara tashi mu zage dantse na ganin mun kawo ƙarshen waɗannan ta'addanci da matasa suke. Ko ba don komai ba, domin mu gyara goben.
Domin mu samu manya na ƙwarai gobe. Idan manyan gobe suka lalace, to kuma ya na gabansu za su zama? Kaga babu country kenan. Sannan sa ina ganin kuma akwai wani abu da ya kamata a ce a gwamnatance mu ma haƙƙinmu ne, tunda muna ba gwamnati shawara. Ba kowane mai laifi ya kamata idan an kama in ya aikata laifi a aika shi gidan kaso ba. Ma'ana prison. Tunda akwai waɗanda they are first timers, akwai wanda kuma wani dalili ne yake warranting su zama criminal. To ina ganin a fitar da wani tsari mana, yallaɓai, mu ba da shawara irin in an kama masu laifi aka yi bincike a kansu, maimakon a tura su prison, a ware wani guri na musamman da za a ringa counseling ɗinsu, ana ƙoƙarin rehabilitating ɗinsu zuwa wani lokaci. I'm sure sir, insha Allahu result ɗin zai yi kyau. Domin wannan counseling da rehabilitating ɗinsu da za a ringa yi zai taimaka wajen ganin an daƙile in sun fito su ƙara koma wannan aikata laifin da suke aikata sa.
Gaskiya ne. To ai yanzu ma abin da ya kamata a yi, zuwa za a yi a je a samu hakimai, a samu dagatai, sannan sai a samu jama'ar gari. Ta wannan hanya da muka bi, bi iznillahi ta'ala, duk inda ake kwamitin irin waɗannan abubuwan marasa kyau za mu samu labari. Za mu samu labari. Eh, to ka gane ne, shi fa aikin ɗan sanda ya kamata ka san me yasa nake so in yi aiki da kai.
Gaskiya ne.
Ina aiki da kai saboda tsai da gaskiyarka. Kuma wallahi ka ji rantsuwa kenan ta musulmi. Wannan aikin da muke na ɗan sanda, idan har ka tsaya ka yi shi tsakaninka da Allah, ka taimaki jama'a, wallahi aljanna ne direct za ka je.
Gaskiya ne.
Don duk abin da ka yi da Allah, to Allah ya isar maka. So don haka abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka je ka haɗu da 'yan sandan farin kayan nan. Ku je duk inda ya dace a shiga domin fito da waɗannan masu laifuffuka, a fito da su a kawo su domin mu yi bincike mu ga daga ina ne, mu je mu datse wajen. Duk inda za a je a samu labarin inda ta'addancin nan yake bullowa, inda waɗanda suke sace-sacen nan suke, duk a tattaro su a kawo. Idan aka kawo su, daga nan za mu san gaskiyar lamarin, ya aka yi wannan abu ya faru, ya aka yi aka fara yin sa, ta ya aka fara, su wane ne a gaba.
Insha Allah sa, na ga gane abin da kake nufi, kuma zan je mu fara processing na yadda za mu fara aiki. Thank you, sir.
Kai, don uwarka ba ka iya sallama ba. Baka iya sallama ba.
To Allah baka haƙuri, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An yi ruwa a waje jiya?
To ai ruwan ne ma ya kawo ni nan.
Ruwan da aka yi shi ya kana. Mashin ɗinka ne ma.
Mashin? Ani ban taɓa satar babur.
Me ka sata?
Wai kawai idan na fusgi wayar wata yarinya ana yayyafin nan shikenan na gaya wa aka wani nan gurin aka wani tsare. Duk barayin da suke garin nan.
Waya.
Eh mana.
Wataran na kai lalace. Waya. Ka ce kai ƙaramin shege ne ma. Wayar ne. Yanzu nan anjima za ka je tsofaffin za su da kai. Kai sata gagarima wacce za ka ci wani ya ci, shi ne sata. Amma ka tsakanin kanka lokaci akan wata waya, ka fuske waya.
Hello?
Hello.
Sadam, ya kamata ka zo ku gaisa da umma na.
Gida kuma?
Eh.
Sadiya kenan. Kin ganni shigowa ta gida kenan yanzu na zauna ina dan huta.
Ka taimaka dai ka zo kawai, saboda umma na yau za ta yi tafiya. Ina shiga gida na gaya mata cewa za ka zo.
To ba komai. Zan zo, ki kwantar da hankalinki.
Allah ya kawo ka lafiya.
Ga nan zuwa yanzu.
Umma, dama kin gani wannan ne ya taimake ni ɗazu aka ƙwace min waya sanda kika aike ni.
Allah sarki, sannu ko?
Yawwa, sannu Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau. Sannu, mun gode da taimakon da kai mata. Allah saka da alheri.
Ba komai, ai mace ce ita. In ba mu taimaki mata ba, su wa za mu taimaka, Umma?
Eh to ai ba kowa ne ya san hakan ba. Sai irin ku nutsatsu masu hankali. Ku kuka san darajar ƴa mace. Mun gode. Allah ya taimake ka, kaji? Allah ya baka abin da kake nema, kaji? Na gode. To ke kuma ya kika zauna? Ki kawo masa ɗan abin da zai sha mana ko lemu ko ruwa. Sannu yaro. Allah ya taimake ka, kaji? Allah ya baka sa'a.
Na dama na shigo ne domin in updating ɗinka akan wani incident da muke da shi yanzu. Akwai wani suspect da aka kawo mana yanzu. Alhamdulillah, ranka ya daɗe. Kiran da muka fara yi ga al'umma akan su taimaka mana idan sun ga mai laifi su kama, kuma kar su ɗauki doka a hannunsu. To ya fara tasiri. Domin yanzu an samu wani suspect wanda inda da ne sai dai mu ji labarin an kashe shi ko an ƙona shi daga shi har mota. To amma cikin hukuncin Allah, mutanen gari ba su ɗau doka a hannunsu ba, sun kama shi, yanzu sun kawo mana shi. Amma duk da haka, ka san ɗa ajizanci na ɗan adam. Wasu dai suna nan suna ihun sai an ba su shi sun kashe shi.
To amma gudun kar wani abu ya faru, na ba da oda an sa shi a cell. Idan mun gama control ɗin jama'a sai mu zo a ɗauki statement ɗinsa. Wannan bawan Allah, ranka ya daɗe, shi ne wanda ake zargi abin ya faru a kansa, case ne na kidnapping. To shi ne na zo tare da shi domin in updating ɗinka akan abin da ake ciki, domin ba mu yanke wani abu ba don ba statement, har yanzu ba ɗauki statement ba. To amma dai ka san abin da ake ciki kafin mu je ga zuwa ɗaukar statement ɗin, ranka ya daɗe.
Haka. Kai ya sunanka?
Sunana Saddam.
Wace sana'a kake yi?
A karatu kawai nake yi.
Karatu. Su waye iyayenka a garin nan?
Suna gida.
To kira mana su a waya yanzu.
Ai ranka ya daɗe, ba ni da waya.
Ba waya?
Ba ni da waya.
To. Wato inspector, abin da nake so da kai, ka je ka ba da umarni a tafi da shi har gidansu. Na farko a ga su waye iyayen shi. Sannan a tambaye su suna sane da abin da ya faru da shi. Sannan kuma ku ƙara dawowa da shi sai ya zo ya ba da statement ɗin abin da ya faru da shi. Ya aka yi abin da ya faru da shi.
Nan ne gidanmu.
Nan ne gidan kake faɗi?
Nan ne gidanmu.
To ka matsa, ka san lokaci aka bani. Suna jira na ofis fa.
Ba matsala, ba za su Kawuna zan shi an gaya masa.
Matsa, jiran ka nake yi. Ina jiran ka dai.
Jira ne yanzu.
A wannan wayas ana ta kira tun ana ta kiranta. Akalla an kira ya fi sau 15. Kuma da daga dukkan alamu wanda ya kirawo ta yana da alaƙa da mai wayas. Sai ce bari zan sanar maka.
Idan ya bugo sai ka amsa, sai ka tambaye shi yana ina. Idan ya gaya ma inda yake, ka gane? Sai ka tafi da mutum biyu. Ku san yadda za a yi kar ya fahimci wani abu, ka gane? In ma son samu ne, kai ka tuɓa uniform ɗinka, su su je su tsaya a wani waje. Idan ka je ko bai kira ba, ka sa kuɗi ka kira wayar. Idan ka kira kuna haɗuwa sai ka damƙo shi sai ku dawo nan. Ka ji ko?
Daidai inda kace fa ina gurin a tsaye. Ba gurin abin ba, gurin masu abinci. Ina daidai gurin ai. Eh, gurin Indomie. Nan ɗin ai ina gurin, ga gilas ɗin ina kusa da shi. To shikenan. Daidai na. Ka to? To shikenan, ina nan, ina jiran ka. Alo? To, wannan in ba wannan ni gaskiya gaba ki zai bata mu lokaci. Ni ina da wani babban uzuri, amma kuma ga ina ta zaman jiran mutum. To, oho, ka to? To shikenan. Daidai na. Ya eh, ga ina daidai gurin. Ina inda muka yi magana da kai. Eh, ga nan. Ina gurin. Yawa. Assalamu alaikum salam. Ya barka da. Lafiya gida. Ya harkoki.
Da ni ne muke waya da kai.
Eh?
Ni muke waya da Eh.
Da kai? To,
A wuce mu je. A wuce mu je.
Ban gane ba.
Za mu je police station da kai.
Ban gane ba, in je ina? A'a, ban ji abu da kace ba.
Idan muka yi sai kai bayani.
Da kace wai fice mu je, shi ne ban gane ba. Ni ai ba mai laifi ba ne.
Amma mu je to.
Kuma kai hukuma ne ko?
In mai bayani ne sai wai sai bayani.
Eh, to misali idan ina za mu je, ofis za mu je?
Kai muke waya.
Eh, ni ne. Yau to kula.
Assalamu alaikum. Haka ne.
Ranka daɗe, wannan shine PA ɗin mutumin.
PA ɗin wanda aka kawo?
Chairman ɗina ne.
Oh, chairman.
Eh, chairman ne na local government.
Eh.
Eh, na local government ba. Ni ne PA ɗin.
To, aje a zo da shi.
Chairman. Ranka ne.
Ah, PA.
Yalla ne. Sanu.
Kaga da lamari ya zama kuma.
Wallahi abin ya daure mun kai.
Eh.
Bismillah, bismillah.
To.
Bismillah. Wayar Eh, ta shi chairman.
Wayar ce.
Ta chairman ce.
To. To.
Kira maka. Wannan shine bawan Allah da ni maka bayani akan case ɗin da aka kawo na suspect na kidnapping ɗin wani ɗan mutum. Shi kuma wannan shine wanda ya zo ya ce a matsayin shi shine na PA ɗinsa. To, eh, gashi dai tunda dama magana ce ta bincike sai mu
To, ba matsala. Ah, chairman, yaya aka yi wannan abu ya faru haka?
Tsautsayi. Wallahi tsautsayi kawai. Ni babban abin da ma ya fi damuna, ashe da na fito da motar babu wani identification a ciki da zan cewa ni waye. Da yake dama motar a aje take. Yawancin lokuta ni ba na ɗaukar ta sai in zan fita irin fitowa ta leisure time haka. Shi PA na bar shi a gida, shi ma security personnel ɗin duk na bar su. Na fito saboda wani lokaci akwai wuraren da nake zuwa ne wanda ban cika son lalle sai mun tafi da shi security personnel ɗin ba. Shi kansa PA jiya nake zaman sa, musamman rana irin ta yau ɗin nan. To amma Allah da ikonsa sai kuma tsautsayin ya faru. Kawai na zo da mutum a cikin motata. Mutane kuma suka nemi su ɗauki hukunci a hannunsu.
To, amma ciyaman, a matsayinka na ciyaman ai ya kamata a ganka tare da odilinka ne.
Na sha yin wannan. Tsautsayi ne kurin abin ya faru.
To, kaga amfanin attaching naku da 'yan sanda kenan. Ba wai ɗan sandan shi zai hana abin ya faru da kai ba, in Allah ya kaddara dole ne sai ya faru. Amma ganinsa a wajen dole ne waɗansu abubuwan zai ragu. Don Allah a dinga abin nan duk lokacin da za ka yi wani abu, ko da private ɗin ne za ka iya zuwa da shi, in ya so shi sai ka bar shi a mota ka je ka aiwatar da abin da za ka aiwatar. Kuma ga kayanka, don Allah ka yi haƙuri domin jarrabawa ne haka, dole sai ya faru haka. Eh, madalla, a yi haƙuri.
Dan ni babban abin da
Ina shi?
Ranka dai ya nuna mana wani guri ne, ashe zamba cikin aminci mana ranka dai. Ashe bola ce a wajen, ƙofa akwai bice da za ka shiga, kuma can baya akwai wata.
What nonsense!
Sorry sir.
Kai baka da hankali ne? Ya za a haɗa ku da mutum ya je ya muku wayo kana matsayin ɗan sanda? Eh? Kaga irin abin da nake faɗa ko?
To kaga ofisa, wato shi irin wannan kullun shi sa ko daren da muka zauna meeting irin wannan maganan muke akan 'yan sanda masu tasowa. Ya kamata a ce a mai da hankali a kansu wajen ba su bitoci irin wannan.
Muna ba da bita duk abin da ya dace, ga bawan Allah nan ka tambaye shi, ba irin abubuwan da ba ma koya musu. Amma kana ɗan sanda? It's unfortunate. Get out of my office.
Lamarin dai gaba ɗaya zama tsautsayi ne kenan, da ni wannan nawa da ya faru na yi sakaci, shi ma kuma ya je ya sakaci akan nasa aiki. Ni babban fata na ma dai mota ta dai da an tabbatar ba zan ya kamata in duba ko akwai banar da ya mun a cikin mota.
Eh, ba matsala, ku je da Allah sai a dudduba.
Kuma a bashi kayan.
Eh, ayi haƙuri.
Ayi haƙuri.
Ka san yanayin mutanen ne, idan ba mu yi yadda muka yi ɗin nan ba, waɗansu daga cikin mutane waɗanda suka zo ba za ka san da wacce manufa ya zo ba, musamman ma in ya ga cewa ai ciyaman ne, to ka
Sai su ɗau hukunci a hannu. Wannan gaskiya ne.
Kuma za a iya zuwa ɓata maka suna hakan da ma wasu sun gane ka.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillah tunda hakan ma ya aka kawo ka ga hannun hukuma, mu dama kamar ka sani ranka ya daɗe, muna iya bakin ƙoƙarin mu ne mu yi bincike. Idan mun bincike, idan mutum bai da laifi sai mu sallame shi. Kaga yanzu gashi bincike ya tabbatar da abin nan. Kuma da Allah ranka ya daɗe a kiyaye. Ba yawo da Security ka yana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Akwai nauyi a kanka.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Babu damuwa.
Ga wayar ta.
Na gode.
Sai a ya duba motar Idan akwai wani abin da ya salwanta, to sai ku ɗauki statement ɗin shi kafin Allah ya sa mu kamo.
Mu je, bari mu je a duba motar. Insha Allah sir.
To ba damuwa.
Yawwa.
To na gode.
To
Na gode.
Allah ya maka lafiya.
To ba da lafiya. To.
To ofisa, za ka ga zan aiko PA ne.
To shi
Eh, za ka ga saƙo ta hanyar PA insha Allah. Eh, in gode.
Bini muje inuwar soyayya.
Bini muje inuwar soyayya.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Bini bini muje bishiyar so inuwar ta miyo ɗiba. Tun daga shi fahimtar juna ta wakana akwai riba. Lullumi maganin rana samaniya na da kyan duba. Sai mu sha madarar soyayya ban riƙe ki da wasa ba. Zan baki ɓaure in ɓare miki in baki baki cikin jazaba. Ta so ba zan ga dalili ba da zai hana mu mu sha daɗi.
Gani gane gare ka masoyi a tsakanin mu ba sanwa. Kura takan zama shabara, zaki yakan hana hargowa. Kauna abun makan koya nama yana can ga mai bawa. Idan da hali na tafiya ku bi na amma ku ba suwa. Domin masoyi na da daban ne idan da shi ban ganin kowa. Gwani na na kira ka mafi cancanta ya zamo mahaɗi.
Kololuwa ita ce ƙarshen magana a fannin tarihi. Yarda da ke na yi domin ke na saka ki zan haɗin ruhi. Labaru na so haƙiƙa ke kika san su ba ni da ƙarshen hi. Domin kuwa na san duka mutum na da buƙatar aiki. Kawari na da ke shi zamta buka maganar ki ba ya ko kuma hi. Cikakkiyar yar birni kike hakan ya sa ni muke taɗi.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Kai ne ka zan fitila mai haskaka duka gabana. Na ƙara gode ma ba mu rabo a tare da juna. A kanka na zamto makauniya ka yo hangena. Da kai nake fahari domin kai kai mini rana. Gidan ka in na shigo za ka ga lallami a gurina. Zan mai da kai kamar sarki domin duniya akwai faɗi.
Abadan muna tare canzawa ba zan yi ba. Wuya korin ba zan nuna tsoro ba. Tarba ta soki min ni ku fishin ki ba zan so ba. A gida na zan killace ki dirka ba ta kai ki kafowa. Domin da shi kika yo rassan ki ban aunewa. Rabu ne yake da mafara da kulle na biyul huda ya zama sanadi.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Sadiya kenan. Kamar yadda na gaya miki, ban taɓa soyayya ba. Ban taɓa yaudarar wata 'ya mace ba, balantana ke.
Gaskiya ni ba na son daɗin baki, saboda ku maza kamar 'yan siyasa kuke. Lokacin da kuke neman ƙuri'a, da zaran kun samu, shi kenan.
Gaskiya ba za a yi ba, kuma ba za a fara a kaina ba.
Ka san ku maza ko kuna da
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu, ina wuni?
Lafiya.
Abba, dama yau baƙo muka yi a gidan.
No.
Yana jiran ku ku gaisa.
To. Sannu da zuwa ko? Kana lafiya? Lafiya. Lafiya.
To, kaga dai yanzu mun gaisa da Abba na. Dama kullum sai na maka magana. Yau dai Allah ya yi.
Wallahi na gan shi, ai mun gaisa amma na ji daɗi. Yanzu ma tafiya za saboda lokacin shiga islamiyya.
Hello, kana ji na? Ka samo yara guda biyu daga ofis. Maza maza ku zo gidana yanzu. Yaran da muka ce a je a dubo gidansu wanda ya ce an yi kidnapping ɗin shi ɗin nan. To shi ne a falo na yanzu. Maza maza ku zo na ce. Yawwa. Kun sa shi a mota?
Yalla bai kai ƙoƙarin kira. Mun zo ba mu ga kowa ba, ko da ƙofar gida kuma ba mu ga alamarsa ba.
Ba ku ga kowa ba? Yanzu nan fa na zo na wuce shi a falo na ce ina zuwa.
Ranka ya daɗe, kana kiran mu ban yi ƙasa a gwiwa ba na ɗauko su muka taho domin mu cika umarninka.
Kar dai yaron nan ya ji wayar da nake muku daga baranda fa. To amma ina Sadiya? Sadiya!
Tare da yarinyar suke?
Kar fa yaron nan ya kidnapping ɗin yarinyar nan fa. To abin da za a yi, ai ka su maza maza su dudduba gefe gefe, na san bai nisa ba yanzu. Kuma lalle yana tare da yarinya ta, kar fa a ce wani abu ya same ta.
Gurin ta dama izo?
Wajen ya ta zo mana, yanzu nan fa.
Lalla in ka sai ka samu na ruwa za ka sa. Kar ka samu na mai.
Ai akwai shiga ta
Yau to ai shi za a saka. Ka san ya fi karko da akan takalmi.
Tabbas. To ai na ji ne kamar abin da ya kama ni. Talauci. Kwari.
Malam, ina gajiya? Ina kai ne? Na kira waya ka na kira shu. Au sallah? Au to eh wannan uzuri ne. Ya gari? To madalla. Da Allah Malam Ahmed. Abinda za a yi mutumin nan ka ɗauki miliyan 10 ka bashi. A to ai kuɗinsa ne, rabansa ne, abin da ya kama kenan. Ka bashi miliyan 10 ba komai. A'a. Malam Ahmadu. Akwai miliyan 2 amma sai na zo zan san za mu zauna mai magana da kai, in ma karɓa za ka yi sai in baka, amma a san me zai zo ko ba gaskiya ba. To madalla. To sai na zo. To madalla. Kai mutane malam. Wai mutane da an ji kuɗi sai jiki ya hau rawa. Mutane ana kuka ba kuɗi ba kuɗi. Kuma hanyar neman kuɗin nan abu ne mai sauƙi in dai kana da kyakkyawan tunani.
Kuma kenan Alhaji. A yanzu ka sa ni rawa. A to kuma kenan da Allah ya muku zubin kauri.
A bawan Allah. To ai baka sani ba.
To.
Daga wani ƙauye kake?
Lantsandan.
To waye fi mutumin ƙauye yanzu kuɗi? Kana noma, ga shanu, ga tumakai, ga awakai. Filayenka, gidanka, kurin aka yanka na tabbatar za a fidda gidaje wajen guda nawa. Gidan ƙauye su suna da wadatar fili.
Kadara akwai, kama yadda dai kake zancen nan. To mu matsalar kaga masu dattin hulan nan. Matuƙa suna doron ƙasa. Ba za su taɓa yadda aka sai da kayayyakin nan ba.
Yar miliyan 2 nan uku Wata sai ka haɗa, sai ka haɗa su.
Ta yaya?
Adalla. Ka sa mai za ka samu ce maka ba. Ai mai ruwa za ka samu.
To ka katse ni ka yi zancen abin nan kuma ai.
Ba kana son harkar ne kenan. To ai abin da nake gudu. Ka gane ku?
Eh.
Ina da taimakon mutane. Yanzu wannan Malam Amadu. Shusha nake shi ma yake.
Allahu akbar.
Farkon zuwan sa garin nan shusha ne yake.
Allahu akbar.
Da ya zo muka zauna da shi cikin rufin asirin Allah, ya je ya juya kadarorinsa suka zama kuɗi izuba.
Eh.
Shikenan. To abin da nake gudu yanzu duniya ta canja. Ka taimaki mutum kai masa rana yi maka dare.
Haka ne.
Yanda kake fama da yawace yawacen nan, Allah bawan Allah na gaya maka sha'anin kuɗi a yanzu ba wani abun wahala ba ne samun su in dai zaka juya. Yanzu in Allah ya maka arziki, da a ce a kamfanin na kake, Allah ya maka arziki ka juya ka sake juyawa, da an murɗa ka an murɗo, suka ji ana a fito da miliyan kaza.
A to zancen yau yanzu ma ya kamfanin ka nake. Ai na faɗa. Allah na riga na shiga.
A kai dai wanke min takalmi na ka kama gaban ka kurum. Wannan magana ba karama bace. Abu ne na harkar kuɗi ake magana. Kuma abu ne wanda mu taimaka mutane muke yi.
Ai Alhaji yanzu ma ba zan yarda da kai ba.
Eh, saboda me?
Allah kafar ka kafata. Ai babur ɗin nan ba fasa siya za a yi ba.
A ai ba wani abun damuwa ba ne wannan. Mu taimako muke yi. Ba wani matsala. In kana neman taimako mu a nan mun taimaka ya fi dubu a nan gurin. Yanzu dan babur na adai ta sabu a saya a baka ka ajiye wannan akwakwan wata 9 ya yawa ko shekara sai ka mallaki wajen guda 9.
Wato Alhaji, zancen ka haka yake.
Eh?
Amma ita kadara a ƙauye. Dan akwai akwai. Amma matsalar ɗaya ce.
To me?
In dai da wayannan tsofaffin ba za su yadda ka sai da komai ba.
Ba ka so ka taimake su ne?
A yanzu mutuncinka a ƙauye. A ce kana da ƴar wannan, kai yanzu ni ka gani dai fitowa ne haka.
Eh.
To yanzu rumbu na falle ke.
Da gero dawa duka.
Mu a ƙauye ma yanzu ba ruwanmu da wani cefa ne, in dai ka aje gidan nan kawai da ka je sai dai ka shiga jeji ka yago ƴar kuka ka kawo musu.
To wallahi bawan Allah da zaka yarda kamfani na i baka a daidaita sahu a wata 12.
Eh.
Ya zama naka. Mu abin da kenan.
To a yanzu ma hakan za a yi.
Ka amince kenan.
Haba kuma, haba Alhaji.
Kaka ji komai ko ƙara samun mutu.
Ai ni har ka cire mu.
Soyayya ce gaman jini kowa ya sani, zo kusa ɗan uwa kar ka juyan baya.
Kin mini tarnaki kiɗan sassauta mini, na yi gudun wuce sa'a so ya cin mini, ki wani awar take ya zamar mini kariya.
Kai mini tarnaki kaɗan sassauta mini, ina yi gudun wuce sa'a so ya cin mini, ka bani awar take ya zammar mini kariya.
Na yi kiran ki zo da sauri amsa mini, zana riƙe ki alkawar na ki riƙe mini, ba ni barin ki ko da yaƙi aka cin mini, ki yarda da zantukan da baki yayi bai ɗaya.
Iya gadon da na baka tushe ne na tuna, in har ka ya baka hautuwa ne zai hana. So asali ciki da sabo guje fitina, bini mu je gida na sama maka goriya.
Kin mini tarnaki kiɗan sassauta mini, na yi gudun wuce sa'a so ya cin mini, ki wani awar take ya zamar mini kariya.
Tarnaki kaɗan sassauta mini. Ina yi gudun wuce sa'a so ya cin mini. Ka bani awar take ya zammar mini kariya.
Yare da mafari babu kyau gun mai tarbiya. Na yawa kyautukanki amma ga tambaya. Me kika yin biɗa, tsaro ko kuma tsakiya? Za na siyo miki da na san ki da kwalliya.
Eh, kai ne magani na cutata na sani, da na shiga damuwa da sauri ka cire mini. Babu farin ciki garan in ka guje mini, zo kusa ɗan uwa na saƙa maka tagiya.
Kin mini tarnaki, kiɗan sassauta mini. Na yi gudun wuce sa'a so ya cin mini. Ki bani awar take ya zamar mini kariya.
Kai mini tarnaki kaɗan sassauta mini. Ina yi gudun wuce sa'a so ya cin mini. Ka bani awar take ya zammar mini kariya.